Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara fitar da wasu sabbin salon ta'addanci a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai yanzu a halin da ke ciki 'yan bindiga dai nema suke shiga sun ruguza zaman lafiyan arewacin ƙasar ta Najeriya game da kwanciyar hankali. Domin fa a yanzu a halin da ke ciki za ku ga irin yadda 'yan bindigan so koma suna sako bidiyoyin matan aure, irin yadda suke tilastawa matan aure da kuma budurwaye, irin yadda suke lalata da su, suna musu fyaɗe, wasu a cikin ɗakuna, wasu a cikin masallatai, wasu kuma a cikin bainar jama'a. Musamman ma a bidiyon da ya ci gaba da yaɗuwa, inda aka ga wani ɗan bindiga, inda 'yan bindiga akalla sama da mutum bakwai suka yi ma wata matan aure wanda akalla ta kai kusan shekaru 30 suka yi mata fyaɗe, inda ita babban abin tashin hankalin ta a daidai lokacin da suke mata fyaɗen, inda take roƙon 'yan bindiga akan cewa su yi haƙuri su bata ta gyara ko kuma su daina mata bidiyo, amma kuma ina, abin ya gagara. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindigan da suka sace ɗaliban makaranta a yankin jihar Oyo suka buƙaci abubuwa guda huɗu daga hannun gwamnatin Najeriya kafin su kai ga sako ɗaliban, wanda daga ciki har da saka tsarin Musulunci a cikin tsarin constitution ɗin yankin jihar Oyo, wanda wannan abin ya gagarumin ba al'umma mamaki akan cewa me haɗin 'yan bindiga kuma da dole dole sai an sanya tsarin Musulunci a cikin jihar Oyo. Shi yasa ake zargin dama can 'yan ta'adda ne su, dama ba 'yan bindiga ba ne. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin kashe-kashe da ake yawan yi a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda a halin da ake ciki jami'an tsaron Najeriya ba su tsira ba, fararen hula ba su tsira ba, musamman ma fararen hula 'yan ta'adda su kashe, 'yan bindiga su kashe, sannan sojojin saman Najeriya su kashe, amma a bisa kuskure kamar yadda sojojin suke faɗa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni game da 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Masu sauraro, ku dai gafarce mu saboda bidiyon irin yadda 'yan bindigan suke lalata da matan auren, bidiyon ya yi muni sosai, wanda kuma muna ganin cewa bai kamata a ce mu ma mu sanya hannu gurin ci gaba da haska muku bidiyon ba. Amma dai bari mu kawo muku irin abubuwan da suke faruwa a cikin faifan bidiyon da 'yan bindiga suka sako kusan kala uku, inda na farko dai suke yi ma wasu 'yan mata, suke lalata da wasu 'yan mata a cikin ɗaki. Sannan kuma kazalika inda na biyu kuma aka bayyana kan cewa 'yan bindigan fa a cikin masallaci ma suke fyaɗe da suka kai wasu munanan hare-hare a yankin jihar Sokoto. Sannan kuma a cikin faifan bidiyo na uku, wanda shine ya fi ɗaukan hankali, mace ce wadda matan aure tana da 'ya'ya wanda akalla an kiyasta za ta kai kusan shekaru 20 da zuwa shekaru 30, inda 'yan bindiga har mutum bakwai suka hau kanta suka mata fyaɗe, inda wannan in ya sauka wannan ya hau. Sannan babban abin bakin cikin ma shine suna mata fyaɗen, ga wasu 'yan bindiga a tsaye suna hele suna jin daɗi, sannan kuma ana mata bidiyo, 'yan bindigan suka yi bidiyo suka watsa bidiyo a kafafen sada zumunta. Shin me ake so a maida arewacin Najeriya? Shin wannan abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya, shin laifin su waye? Shin laifin 'yan arewacin Najeriya ne wasansu da ba san me yake damun su ba, ba san ciwon kansu ba, ko kuma a'a laifin shugabannin ne da ba su damu da al'ummar arewacin Najeriya ba, ko kuma a'a laifin malaman ne wanda da su ne ya kamata su ringa gaya wa al'umma da kuma shugabanni gaskiya, ko kuma a'a laifin sarakunan gargajiya ne? Domin wallahi masu sauraro, irin abubuwan nan da ke faruwa a arewacin Najeriya, musamman ma matsalar 'yan bindiga, abin kusan kullum ƙara ta'azzara yake. Kusan kullum sai kaji an kashe tarin mutane a arewacin Najeriya. Kusan kullum sai kaji an ce an yi garkuwa da tarin mutane a arewacin Najeriya. Yanzu kuma sun fitar da sabon salo, suna lalata, su ringa sako bidiyo suna watsa kafafen sada zumunta. Haba jama'a, ko da kuwa mace karuwa ce 'yar balaja'u, ba za ta iya jure mazaje bakwai su yi lalata da ita a lokaci guda ba. Duk ƙarfin sha'awar mace ba za ta iya ƙyale mazaje bakwai su yi lalata da ita a lokaci guda ba. Yana wuya, in ma za a samu yana wuya. Amma kuma matan aure wanda an tabbatar da cewa iya mijinta ne kaɗai yake kusantanta, wasu ƙattai jahilai zindiƙai ƙazamai suka zo suka haƙe mata har mutum bakwai, wannan in hau ya sauka. Har a cikin bidiyon ma suke ce mata cewa wai ya ta ƙi ta kawo ruwa. To akan me za ta kawo ruwa tana cikin wannan bala'i? Sannan a cikin bidiyon ma babban abin tausayi, ita burinta su ga su rufa mata asiri kar su sake bidiyon, inda a cikin bidiyon take roƙon su akan cewa don Allah su daina mata bidiyo, su daina mata bidiyo. Amma ina, sai da suka mata bidiyo kuma suka saki bidiyon. Sannan ga zage-zage, Da kuma irin yadda suke yunƙurin su dake ta. Wannan wani irin cin mutunci ne? Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, akwai 'yan mata da dama da matan aure da 'yan bindiga suke lalata da su idan suka sace su. Shi yasa wasu 'yan matan za ku ga idan aka dawo da su, sai ku ga mace ta zauna ta yi shiru, a rasa me ke damunta. Wata ta riga ta faɗa cikin damuwa saboda tana tunanin wani ya keta mata haddi, kuma wani ƙazami. Wasu ma ciki suke wa wasu matan da suka yi garkuwa da su. Sannan wasu kuma sai ka samu ma sun kashe kansu saboda baƙin ciki, saboda ba kowace mace bace za ta iya jurewa wani ya lalata da ta ƙarfi, ba kowace mace bace take iya jure wannan. To amma yanzu ta kai ta kawo, yanzu 'yan bindiga yawanci in suka yi awon gaba da mata, lalata da mata suke musu fyaɗe. Wata yarinyar fa bata san namiji ba, za ka samu budurwa ce tun da take a duniya ba taɓa sanin ɗa namiji ba, amma kuma idan aka tashi haƙe mata, ba fa mutum ɗaya ba ne dai iskanci da ita, mutum biyu zuwa mutum uku su ne za su yi iskanci da ita. Haba, ku tambaye masu sabbin aure, ku tambaye 'yan matan ya suke ji. Ko da sabon aure ne ango ya kusanci amaryarsa, wani irin, in dai ba taɓa amfani da ita ba, wani irin raɗaɗi ne ba ta ji? Kuma sannan shi ma angon dole sai ya tausaya mata, ya ɗan lallaɓa ta, amma kuma can fa tana ihu tana kuka, haka za su gurje ta. Sannan wannan ya sauka, wannan ya hau. Babu tausayi, babu tsoron Allah. Dama babu ruwansu da tsoron Allah dama, kuma haka zalika ba ma wani imani ba ne a cikin zukatansu, ballatana a ce ba su da imani. Kuma haka zalika ba ma su da wani ilimi na addini ballatana. Wannan al'amarin na arewacin Najeriya, kana ji kana gani, mahara za su zo gidanka su yi zina, su yi fyaɗe wa matarka da 'ya'yanka a gabanka. Kana ji kana gani, a gabanka za a lalata da 'yarka, amma babu yadda ka iya, babu abin da za ka iya yi. Saboda me? Saboda suna ɗauke da makamai, kai kuma baka ɗauke da komai. Sannan yanzu lokacin zaɓe ya yi, babban abin baƙin cikin ma sai ka ji garuruwan da suke fama da tashin hankali, lokacin zaɓe ya yi, maimakon su yi yunƙurin canza gwamnati, su zaɓi wakilai da za su iya kawo musu ɗauki idan Allah ya yarda, amma ina, har yanzu akwai wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya da ƙwaƙwalwarsu akwai datti. Za a iya ba su 2,000, 1,000, ko kuma ba su taliya da shinkafa, su je suna zaɓen shugabannin da ba ta su suke yi ba. Shin kafin ka karɓa shinkafa ko kuma kafin ki karɓa taliya ko turmin atamfa ko 5,000 ko atamfa roba, ki yi tunani cewa shin wannan atamfar ko kuma wannan kuɗin ko kuma wannan shinkafan ko kuma wannan taliyar da aka baki zai iya riƙe ki na tsawon shekaru 4? Zai iya kare ki daga faɗawa cikin masifan 'yan bindiga? Zai iya kare ki daga cikin duk wasu abubuwa, wannan abin da aka baki na tsawon shekara 4? Ku yi wannan tunanin kafin ku gudanar da zaɓe, ku san waɗanda za ku zaɓa, domin al'ummar arewacin Najeriya, wasu daga cikin al'ummar arewacin Najeriya su ne matsalolin arewacin Najeriya, domin hatta su karan kansu wasu daga cikin 'yan bindiga yawancinsu ai Fulani ne. Yawancin 'yan bindigan daji yawancinsu Fulanika ne, jahilai daƙiƙai waɗanda suke zama a daji suke kashe mutanen da ba su ci ba ba su gani ba. Kuma amma me za a iya cewa akwai laifin shugabanni, akwai laifin jami'an tsaro, akwai laifin malamanmu, akwai laifin sarakunan gargajiya, sannan ku kuma al'umma kuma kuna da irin naku laifuffukan. Yaushe za a ceto arewacin Najeriya daga wannan halin da take ciki? Yanzu fa babban burin ɗan arewa ba fa a bashi kuɗi ba ne. Babban burin ɗan arewa shine ya ga ya zai ɗan arewa ya ga ya zauna lafiya. Shine babban burin ɗan arewa, ya ga ya za ya ga an samar masa da tsaro, a bar shi ma ya zauna lafiya, ya yi fama da abin da ke damunsa. Saboda a yanzu fa ta kai ta kawo, an mai da rayukan al'ummar arewacin Najeriya kusan ba a bakin komai ba, saboda 'yan ta'adda su kashe, 'yan bindiga su kashe, 'yan daba su kashe, sannan su karan kansa jami'an tsaro su kashe, amma suna bayyana wa a bisa kuskure. Domin idan kuka duba irin a cikin iya wannan shekara, lokacin da Tinubu ya kan karagar mulki a arewacin Najeriya, mutanen da aka kashe, jami'an tsaro da suka kashe fararen hula, musamman sojojin saman Najeriya a bisa kuskure, ai suna da yawa. Wanda tun a lokacin ya fara samo asali tun a Tudun Biri, inda aka zazzaga wuta akan 'yan maulidi a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Da kuma aka shigo mulkin Tinubu, an kashe mutane sun kai kusan sama da mutum 300, duka a bisa kuskuren harin sojojin saman Najeriya. An kashe wasu a kasuwan Jalli. Ga wanda ya faru a yankin jihar Zamfara, inda a nan ma an bayyana kan cewa mutanen da suka mutu ya kai kusan mutum 150, kuma duka sojojin saman Najeriya ne. Sannan sun yi martani akan cewa sun kashe su ne a bisa kuskure. Sannan kuma haka zalika wanda ya faru a yankin jihar Maiduguri, wanda ke kan iyaka da jihar Yobe, nan ma an kiyasta mutanen da kashe za su iya kaiwa sama da mutum 200. Mutane fa fararen hula za su iya kaiwa kusan sama da mutum 200 wanda sojojin saman Najeriya suka kashe a bisa kuskure. Sannan a kwanakin baya 'yan ta'adda a yankin jihar Kebbi sun kashe mutane akalla sun haura sama da mutum 200. Sai ka yanzu ba kashe mutanen fa ya haura ka san kashe mutum uku huɗu.
Tari ake kashewa masu mugun yawa. Sannan janar janar ɗin sojojin Najeriya nawa aka kashe, kuma duka arewacin Najeriya? Sojojin Najeriya yara nawa 'yan ta'adda da 'yan bindiga da 'yan fashin daji suka kashe? Amma kuma har yanzu dai arewacin Najeriya dai, saboda me? 'Yan arewacin Najeriya suna da haƙuri da tawakkali. To kamata ya shugabannin Najeriya su gane, malamai da suke zuwa gurin shugabannin Najeriya su ringa zuwa suna gaya musu halin da arewacin Najeriya ke ciki. Haka zalika kuma sarakunan gargajiya, ku ringa gaya musu halin da arewacin Najeriya ke ciki, don fa tabbas arewacin Najeriya ta riga ta tsinta kanta a cikin wani mawuyacin hali wanda ta kowane ɓangare tashin hankali ake. Sannan babban abin tashin hankalin ma, makiyaya da kuma manoma. Har yanzu ba a daina rigima tsakanin makiyaya da manoma ba, kuma duka a cikin arewacin Najeriya. Domin abin da ya faru kwanan nan a yankin jihar Bauchi, inda mummunar rikicin manoma da makiyaya ya barke a Bauchi, inda rayuka da dama ne suka salwanta. An samu asarar rayukan mutane bakwai, wasu guda shida sun raunata, sannan aka lalata gidaje da dama biyo bayan wani mummunar rikicin manoma da makiyaya da ya barke a yankin jihar Bauchi. Rikicin ya barke ne a ranar Alhamis, in ba ku manta ba, 4 ga watan Yunin shekara ta 2026, tsakanin manoma da makiyaya a ƙauyukan Lanzai da Dosho da ke ƙaramar hukumar Darazo a jihar ta Bauchi, kuma duka arewacin ƙasar ta Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta tabbatar da aukuwar lamarin a ranar Alhamis 4 ga watan Yunin shekara ta 2026, kamar yadda rahoton gidan jaridar Daily Trust suka nuna. Gido 24 TV kuma suka samu muku rahoton suna karanto muku. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa jami'an tsaro sun dawo da doka da oda a ƙauyukan da mummunar rikicin ya shafa. Jami'in yaɗa labarai na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Nafiu Habib, ya ce rundunar ta sami rahoton neman ɗauki da misalin ƙarfe 9:20 na safe cewa wasu da ake zargi Fulani makiyaya ne suka kai wa manoma hari a lokacin da suke zuba takin gida a gonakansu da ke bayan gari a ƙauyen Lanzai. Harin ya janyo martani na ramuwar gayya daga matasan Lanzai, waɗanda suka haɗu suka farmaki Dosho, wani mazaunin Fulani. A lokacin ramuwar gayyar an ƙona bukkokin Fulani kusan 50, sannan aka lalata kayayyakin amfanin gida da dama, kamar yadda gidan jaridar Punch ta ruwaito. Wato a yanzu fa halin da ake ciki, dole fa sai manya-manyan shugabannin Fulani, dole sai manya-manyan Fulani sun tashi tsaye su ƙara kare kansu, domin fa a yanzu halin da ake ciki fa dubbannin al'ummar matasa fa sun fara jin haushin Fulani a duk inda aka gansu. Saboda me? Saboda duk 'yan fashin dajin nan yawancinsu daga cikin kaso 100, kaso 90 dukansu Fulanin daji ne. Kun ga kenan dole sai shugabannin Fulani sun tashi tsaye domin su kare kawunan su, nuna al'umma cewa fa ba fa duka ba ne Fulani 'yan ta'adda. Domin yanzu fa a yankin kudancin Najeriya ganin suke fa duk wani Bafulatani fa suna masa ganin ɗan ta'adda ne. Kun ga kenan lamarin fa yanzu ya kai ya kawo hatta 'yan Fulani waɗanda ba ruwansu kashe su ma fa ake, saboda a gani ake 'yan uwansu suke kashe mutane. Kun ga kenan lamarin ya wuce tunanin masu tunani. 'Yan fashin 'yan bindigar nan sai zo su ce za a yi sulhu. Ta ya za yi an zo ga jami'an tsaro, ga sarakunan gargajiya, ga al'umma, wai kuma a zo a zauna a yi sulhu da 'yan bindigan da ake nema ruwa a jallo, kuma su zo da makamansu, sannan a gama sulhun su koma da makamansu? Kuma a ce idan suka yi talauci ba za su ƙara dawowa ba. Mutum ne wanda a da sai ya jima zai ga 100,000, ko sai ya sayar da sa zai ga 100,000 ko 200,000. Amma kuma a yanzu Bafulatani a daji, Fulanin daji, makiyaya, 'yan ta'addan, 'yan bindiga yanzu sun san darajar ma miliyan 50. Yanzu sai garkuwa da mutane sai ka suna buƙatan a ba su miliyan 50, 30, 20, miliyan 10. Saɓanin yadda suke buƙata da, ka ji an ce 200,000, 700,000. A da kama wasu lokutan hatta biredi ma da fantan an kai musu suna sako mutane kafin abin ya tsamari. Amma yanzu sun mai da abin ya zama automatic sana'a, sana'a ce mai ƙarfi. Idan ba ku manta ba, irin kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya yi, Malam Nasir El Rufa'i, inda ya bayyana kan cewa ta ya za a ce cewa Fulanin daji 'yan ta'adda, 'yan bindiga za su yarda su ajiye makamansu a yi sulhu da su, kawai a kashe su, domin maganan sulhu da su ba shi ba ne, don ko an yi sulhu da su ba za su iya zaman sulhun ba. Yadda El Rufa'i ya bayyana kan cewa Fulanin daji an san sai Fulani ya shekara bai samu 100,000 ba, kuma hakan ma sai ya sayar da shanu sa kafin zai iya mallakar naira 100,000 ko 200,000 wanda zai samu, wanda zai sa a baki ya ɗan ji daɗi. Amma kuma a yanzu sun koma suna iya samun miliyan 5, miliyan 10, miliyan 50. Sun waye. Ta ya kuke tunanin wanda a da a shekara yake samun 100,000, a yanzu kuma a sati zai iya samun miliyan 50, kuke ganin cewa zai iya ajiye makaminsa?
Bayan kuma yana ganin ba abin da gwamnatin Najeriya ta iya masa wanda ake tunanin za a iya kawo ƙarshen su. El Rufa'i ya bayyana kan cewa kamata gwamnatin Najeriya ta daina mai da hankali ma kan sulhu, al'umma su daina yaudaran kansu akan maganar sulhu. Idan da gaske gwamnati take, gwamnati ta shiga da gaske da ƙarfinta a kashe na kashewa. In ya so tsauran 'yan tsirarin in suka tabbatar da cewa babu sarki sai Allah, za su iya zuwa su zo su bar da makaman su su yi sulhu. Amma maganar wai a zo a yi sulhu, mun san masu sauraro kun jima kuna ji labarin, kuma mu ce mun jima muna kawo muku rahotanni daban-daban, mu ce muku a ƙauye kaza, a ƙaramar hukumar kaza, a jiha kaza an yi sulhu. A kwanakin baya mun ta kawo muku labaran yadda ake ta sulhu a yankin jihar Katsina. Wasunku suna kushewa, wasunku suna ce Allah ya sa sulhun ya ɗore, har masu zagi suna ta zagi. Amma me al'ummar yankin jihar Katsina suke ganin cewa sulhun nan fa shine mafita. Yanzu an yi sulhun ko wata 6 bai ba, wanda ma ake ganin cewa shine sulhun da aka yi ma ya ɗan jima kenan. Yanzu ga 'yan ta'addan sun koma suna nan suna cin karensu ba babbaka, su kashe mutane a cikin masallatai ana sallah da asuba. Lamarin arewacin Najeriya, masu sauraro, dole mu al'ummar arewacin Najeriya, al'ummar arewacin Najeriya, ku da kanku ya kamata ku gyara arewacin Najeriya. Ku da kanku karatun ta nutsu, ku san me yake damun ku, ku san yadda za ku ceto arewacin Najeriya daga wannan ƙangin bautan da ake ciki. Tabbas za mu iya cewa ƙangin bauta, duba da irin halin da ake ciki a arewacin Najeriya. Kullum abubuwan arewacin Najeriya ƙara taɓarɓarewa yake. Dole sai an haɗa kai a arewacin Najeriya, an zama tsintsiya.